Aina'u kenan. Kin ce akwai abin da ake gaya min. Shi yasa na zo da wuri domin na ƙosa in ji wannan magana da za ta fito daga bakinki.
Ba ni da wata magana ta musamman da zan faɗa maka ko wata albishir. Na dai faɗa maka haka ne saboda ka gaggauta zuwa akan lokaci. Ina son ganin ka. Yaushe ma rabuwanka da ka zo wajena?
Amma fa in dai haka ne, gaskiya kin shiga haƙina. Domin sai da na kawar da duk wani abu da ke gabana a dalilin wannan albishir ɗin da kike gaya min.
Kana nufin kenan bani da wata muhimmanci a gare ka da za ka aje duk wani abin da kake yi ka zo wajena?
Kina da shi mana. Kin fi ƙarfin haka a gurina Asma'u. Amma kuma ina son ki sani, duk lokacin da kika samu rai akan zaki faɗa min wata magana, shi yasa nake zuwa da gaggawa.
Shikenan, tun da ka kosa, ina da wata albishir guda ɗaya da zan faɗa maka. Amma fa idan baka raina ba.
Ba zan raina ba, ina sauraron ki.
To shikenan. Duk duniya ba ni da wani abin da nake so tamkar kai. Duk duniya ina burin ka zama mijina na har abada.
Allah Aina'u, to na gode sosai. Amma kuma wannan albishir ɗin naki ba yau na saba jin shi ba daga bakinki.
Wato kenan kana nufin magana ta ba ta da wani mahimmanci a gare ka? A duk sanda na faɗa maka haka, ya kamata ka kasance kana cikin farin ciki.
Ba haka nake nufi ba. Amma kuma tun da kin min wayo, shikenan na anshi wannan albishir ɗin naki hannu bibbiyu. Ya zan yi. Sannu da zuwa Alhaji. Aina'u, na kamar mahaifinki bai ji daɗin ganina da ya tare da ke ba.
A'a. Haka yanayin fuskan mahaifina yake. Idan baka saba da shi ba, sai ka ga kamar yana fushi.
Aina'u, kin tabbatar wannan yanayin da na gani a fuskan mahaifinki ba shi da nasaba da ganina da ya a nan tare da ke?
Kamar yadda na faɗa maka, Abba na ba shi da wata matsala.
To shikenan, Allah ya sa. To ni yanzu zan wuce. Sai yaushe kenan?
A? Kana nufin kenan har za ka tafi?
Ina da abin da zan yi a wajen aiki. To amma insha Allah ki yi haƙuri, zan samu lokaci in dawo in gaisa ko?
To shikenan. Ba damuwa. Na gode. Sai kuma yaushe?
Na gode da albishir ɗin da kika yi min. Aina'u. Sai an jima. Ba rakiya?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam Alhaji, sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Wani yaro ne na gani yanzu a waje shi da Aina'u suna zance?
Ina jin Najashi ne. Shi ne yake zuwa gurinta suke fira. Kuma ina jin baka taɓa haɗuwa da shi ba, shi ya saka lokacin da kake zuwa baya baka nan.
An so? Da izinin wa?
A'a, ai ba ta zuwa zancen sai ta zo ta tambaye ni. Duk lokacin da ya zo sai ta tambaye ni tukuna take zuwa.
Oh, ke ce kike ba su izinin su riƙa fita suna kawo samari suna hira da su barkatai a gidan nan kenan? Bayan kin san ƙudurin da nake da shi akan yaran nan.
Ai ba wani abu ba ne, ɗan makarantarsu ne kawai yake zuwa suna fira.
So what? Ni ban hana su su yi hira da sauran samari ɗan makarantarsu ne ko samari na nan na makwabta ba. Muddin yaran kirki ne, Amma abin da nake miki magana kullum, ni abin da nake gudu kada daga wannan a samu saurayin da zai hure wa yaran nan kunne. Duk da kin san ƙuduri na, kin san bayan nake daga ita har kan ƴar uwata ta babu wacce nake da niyyar aure ta nan kurkusa. Kowace sai ta samu ilimin da ta hankali ya ritsa ta.
Insha Allahu ma ba za a kai ga wannan ba, ba magana hura kunne. Tunda ba wasu ba ne suke sintiri cikin gidan nan, shi ma ɗin kuma ba don ta yaba da hankalinsa ba, ba za ta bar shi ya shigo ba. Amma tunda abin ya ɓata ma rai, Allah baka haƙuri, ka yi haƙuri. Allah huci zuciyarka. Allah huci zuciyarka. Ta nan ma ta shigo.
Ke, ana son ganin ki.
Wuce.
Wani yaro na ganku da shi kuna zance a yanzu a ƙasa?
Najashi ne, Abba.
Ba sunansa na tambaya ba, waye shi? Kuma me kuke tattaunawa?
Babu komai tsakanina da shi, Abba. Ɗan makarantarmu ne, yakan zo ne mu yi hira idan ya samu lokaci.
Kin tabbata babu wata babban magana da ke tsakaninku da shi?
A'a, ba komai tsakaninmu, Abba.
To Allah isa. Kuma kada ki saki, kar ki saki in ji wata maganar aure ta shiga tsakaninku da shi. Saboda daga ke har ƴar uwarki kun san ƙudurin da nake da shi akan ku, babu wacce da nake ƙudurin in mata aure nan kusa tukuna. Kowace sai ta ritsa hankalinta. Saboda haka kar ku saki, kar ki saki in ji wata magana ta aure ta bujuro tsakaninku da shi.
Na ji, Abba.
Me yasa da ya tambaye ki me ke tsakaninki da Najashi kika ki gaya masa gaskiya kika mai ƙarya?
Umma, kin fa san halin Abba. Idan na faɗa masa gaskiyan abin da ke tsakanina da Najashi, kin san maganar da Abba yake so ya ji kenan, Umma, ba ƙaramin mataki zai ɗauka ba. Shi yasa ban sanar da shi ba.
Amma ni a ganina ai gwara ku fito ku gaya mai gaskiya. Ku gaya masa abin da kuke buƙata. Kun gani ko zai yi fushi dai ko zai yi faɗansa, daga baya zai dawo ya huce, komai ya wuce ko? Idan Allah ya ɗora ku a kansa ya fahimce ku, sai ya ce kowace ta fito da wanda take so. Amma wannan nuku-nukun ba inda zai kai ku fa.
Amma ya Umma, ke ce ya kamata ki shige mana gaba, ki yi wannan maganar da Abba.
Ni? A'a. Ba ruwana. Ina zama na lafiya. Ba za ku janyo min abin da ya fi ƙarfina ba. Ku ya kamata ku tare shi ku gaya masa abin da kuke so. Kun gani? Ko fushi zai yi ko faɗa zai yi, iyakaci ya yi ya gama, ba zai kore ku daga gidanku ba. Tunda ya san ba ku da inda ya fi nan gidan. Amma kun san halin babanku mai fushi, musamman a wannan maganar zai iya ci an bar masa gidansa. Ni ba ruwana.
To Umma, ya kike so mu yi? Ke ce ya kamata, ke ce kike kusa da Abba. Ke ce ya kamata ki yi wa Abba magana. Don Allah, Umma.
Ku za ku shiga gaba. Waye zai shiga gaba tsakaninku da mahaifinku? Ku za ku shiga gaba ku je ku gaya masa duk irin maganar da kuke so ku gaya masa. Ku fahimtar da shi abin da kuke buƙata. Allah ya ɗora ku akan ku ya yadda. Tunda ba shi da wasu 'ya'yan da suka fi ku. Ki je ki samu 'yar uwarki, duk shawarar da kuka yi, ku je ku same shi. Kin ji ko?
Mun gode, Umma.
To. A'a.
Lafiya ku Aina'u? Naga kin shigo haka hankalinki a tashe?
Da matsala, da gagarumar matsala, Sakina.
Wace irin matsala kuma?
Abba ne ya zo zai shiga gida, ya gan mu tare da Najashi a waje.
To, Allah ya sa dai bai masa irin abin da ya wa Mubarak kwanaki ba.
Eto, gaskiya bai masa komai ba, amma da Najashi ya gaishe sa, gaskiya Abba bai amsa masa a cikin annashuwa ba. Kin dai san halin Abban namu.
Ya aka yi to yanzu?
Najashi ya tafi. Da na shigo cikin gida, shine Abba ya kira ni, yake tambaya ta wace irin alaka ne ke tsakanina da Najashi.
To ke kuma me kika ce masa?
Gaskiya ban faɗa masa alakar da ke tsakanina da Najashi ba. Saboda kin san idan na faɗa masa, duk sanda suka haɗu da Najashi, kin san Abba zai bala'in ci masa mutunci. To ina ranan hakan, Sakina?
Haka Abba ya mana zagin fitar arziki a ranar ni da Mubarak.
Gaskiya fa ni Sakina na gaji da yawan magana gaskiya akan maganan nan. Ya kamata fa a ce an riga ya daga yanzu an wuce gurin fa.
Ni ma na gaji da maimaita magana ɗaya, Mubarak. Shi yasa na ce yau idan ka zo zan same ka matsayar da magana ɗaya ko za ta zama mana alkhairi ni da kai.
To yanzu me abin yi?
To ai magana tana gurinka. Ni kai nake saurare.
A'a, magana ba ta wajena, magana tana wajenki. Domin ni nan da kike gani gaskiya a shirye nake. Kawai ina jiran izininki ne ki ce in turo iyayena su zo su haɗu da iyayenki a yi magana auren mu kawai a huce gurin.
To shikenan, insha Allahu zan samu abbana kuma duk yadda muka yi da shi zan sanar da kai.
Haba Sakina, yanzu ke kullum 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 magana ɗaya fa kike ta maimaita mu. Kullum ne miki magana ki ce za ki samu abbanki ki yi masa magana, har yanzu kuma baki gaya min cewar kin same shi ba. Kin ga dan Allah idan kina ganin da matsala a cikin al'amarin nan, gara ki gaya min kawai na san tudun dafawa.
A'a. Yanzu Mubarak, yanzu duk irin abin da nake yi a cikin gidan nan dan na ga magana ta da taka ta tabbata baka gani? Duk irin ƙoƙarin da nake yi na ga na kai sunanka gurin abbana kai ko kaɗan baka gani?
To shikenan, naji. To yanzu in tambaye ki, idan kuma kika gaya masa yake amincewa mu yi yaya?
Ni abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi Mubarak ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu zan samu abbana, zan yi masa cikakken bayani kuma zai gamsu da abin da zan faɗa masa. Ka yi haƙuri.
Maganar gaskiya, kada ki ga ina ta yawan kamar ina takurawa akan lalle ki gaya wa abbanki. Ni fa ba wai zuwa ne kawai fisha mu dinga yin hira ko da yaushe mu watse ba, a'a. Maganar gaskiya zuwa ne domin na aure ki. Don haka bana buƙatar ɓata lokaci. Shi yasa kawai nake so a yi abin nan kawai a gama kowa ya san matsayinsa.
Ni ma bana buƙatar ɓata lokacin a rayuwata. Amma ka yi haƙuri, in ya dawo zan same shi duk yadda muka yi da shi zan faɗa maka.
Kai. Kai.
Abba san da zuwa.
Alai barka da zuwa. Barka da zuwa.
Uban wa ya baka izinin ka shigo har cikin gidana? Ka wuto gate, ka shigo har nan, ka tsaya kana hira da 'yata. Kai, waye ubanka a garin nan?
Alhaji suna na Mubarak. Kuma mahaifina yana kasuwanci ne a nan bakin Central Market.
Bakin Central Market inda ake yan kashe-kashen kayan miya?
Eh, su ne, su ne.
Ka ce ubanka su suke causing traffic jam a bakin kasuwa ko? Wato mahaifinka can ya causing traffic jam, kai kuma ka shigo gidana, ni ma za ka causing mun go ko? Me aikinka?
Na'am?
Eh.
Eh, ni malamin makaranta ne ni.
Nan wannan university ko poly waccan?
A'a, Nazari.
Na
Nazari.
Nazari. Inda kuke tara yara kuna tafi kuna yi musu wake-wake?
Eh, ƙwarai kuwa, wannan ai dama Alhaji ana ɗan ƙoƙarin koya musu san kansu ne kafin a fara.
Kaga kai ka dalar min baki. Shi ne dan baka da hankali Ka taho gidana wai kana neman yata? Eh? Ba ga yayan marayu suna zaga ba mijin aure? Eh?
Abba, dan Allah ka yi haƙuri ka ban maganan nan haka.
Ke kike yi ne. Ba ki san irin waɗannan mutanen ba ne. Kaska ce raɓu mai jini, ba su da abin da suke yi. Sai dai su zagaya wannan GRA, su zagaya wannan GRA, idan suka ga gida tamfatsatse da motoci sai su shiga su ce suna son 'yan gidan. Ko kuma mahaukata ana kare ku ba ku sani ba.
Alhaji.
Ke.
Dan Allah Abba ka yi haƙuri.
Alhaji, maganar gaskiya ni ba na cikin irin jerin wanda kake lissafawa. Har ga Allah so na gaskiya nake ma Sakina, kuma so nake na aure ta. Amma maganar kuɗi samu da rashin sa wannan na Allah ne Alhaji.
Ƙarya kake munafiki, kai dutse ne? Kaga wannan tankame man gida, wato ka zo ka rabo ka ce kana son ta a baka auren ta kai ta addu'a mutu ku ci gado ko? Fita. Billahi idan na sake ganin ka cikin gidana ka zo gurin ta, wallahi sai na ci mutuncinka. Allah ka ji na gaya maka.
Allah ya ba da.
Na ka fita ka Abun naka ne?
A huta lafiya.
Ba za ka fita ba? To babu wanda ya isa wallahi. Aikin banza aikin wofi. Ni za mu da ni mutumin banza? Ni za a ina wannan take?
Alhaji lafiya?
Ina Sakina take?
Yanzu ta shigo tana ci.
To wallahi ba ta isa ba Allah, tunda dai ba ta jin magana wallahi sai jikinta ya ga mata. Ni za ta yi mana mutumin banza? In dinga magana, in dinga magana. Ke Sakina? Ne? Ashe ba ki da hankali Sakina? Ashe shashasha ce ke yanzu nan ni ke har kin yaushe guda nawa kike? Ki je ki bujuro da min da maganar aure? Ki shigo min da ƙato cikin gida wai ku zauna kuna zance kuna taɗin aure da ke da shi? Guda nawa kike? Daga yau sai yau kar ki sake, kar in sake jin maganar aure a bakin ki kin furta min ita, kin ji na gaya miki. Sha sha sha. Ina abin yake wai ma ya ci jariri. Za mu gamu da ke wallahi. In sake jin magana aure a gidan nan.
Shi yasa ni kin gani yanzu ba wanda zan ƙara gayyatowa gidanmu. Gara duk abin da za mu yi da mutum mu yi shi a waya ko kuma mu yi chatting. Domin hakan ya fiye min sauƙi.
Gaskiya Sakina, irin wulakancin da abbanmu yake wa mutane da cin mutuncin da yake yi wa mutane. Gaskiya fa idan samari suka ji labari, kin san babu wanda zai mana magana, balantana ya ce yana son mu ko ya ce zai zo gidanmu.
To ai labari ya riga ya gama cika gari Aina'u. Kin san abin da Abba ya yi wa Mubarak har a Instagram sai da na karanta. Inda Allah ya taimake ni ma wanda ya buga labarin ya ɓoye sunana da sunan abbanmu. Ba don haka ba kin ga kwadamin shiga uku a duniya.
Alhamdulillahi Sakina, da kuma shiga uku wallahi.
Yawa. Aina'u.
Yaron da na gan ku da shi da wadadi. In ji da babu wata mejo magana tsakaninku.
Ba komai tsakaninmu da Shabba.
Better be.
Kada an bar shi yana zuwa gidan nan daga bayan in ji wata maganar aure an bijiro min da ita. You know I will not take it a wannan stage ɗin dai.
Haba Alhaji. Magana aure fa aka yi, ba wata magana ba. Haka kake so su yi ta zama a gidanmu har abada ba su yi aure ba?
Waɗannan ne ke magana aure? Waɗannan guda nawa suke? Yanzu nan fa suka fara yau ba. Yanzu fa suka fara karatun. No. Ba wata magana ce wacce idan ba a fito min kada wata ta sake in ji ta kawo min maganar aure a gidan nan. Yanzu kowace ta tsaya ta samu iliminta ta ƙoshi da iliminta. Yawwa.
Yanzu nan dan an yi muku maganan auren an ce kar ku bari in kar ku bijiro min da maganar aure shine ba za ku ci abincin ba? To ku tafi? Ku tafi?
Alhaji, idan ka kula da yaran nan da kyau, ka san cewa auren suka fi so. To tunda suka fi son aure, ai masa auren nan mana. Ko waɗanne iyaye fa a duniya suna so su kau da 'ya'yansu zuwa gidan miji, shine kwanciyar hankalinsu. Don Allah ka bar yaran nan su yi aure.
To so kike in biye musu kenan? Shi kenan ka haifi yaran amma sai abin da suke so shi za su yi? Ni ban haifi yaran da sai dai in biye masa ba ko shi ya wahal da ni, sai abin da nake so shi za su yi. Allah kin ji na gaya miki.
Allah ya kyauta.
Amin. Amma ina tabbatar miki ba zan ƙyale yara sakaka a ce wai sai abin da suke so shi za su yi ba, ba ni ba ne. Kuma ina tabbatar miki karatun da suke so su yi kuma sai sun yi shi. Babu ɗan da zan haifa a ce ya fi ƙarfi na. Duk abin da ce za a yi shi za a yi.
Allah ya kyauta.
Ke ma ki ci abinci in ba magana auren ce za ta hana ki cin abinci ba.
Zo. Kawo wayan nan. Na gode ka ji.
Salamu alaikum. Da Allah ko zan iya sanin da wa nake magana?
Amma dai ai ni ya kamata in tambaye ka ko waye saboda kai ka kira ni.
Allah sarki, ni dai sunana Kamis, kuma wannan wayar da take hannunki tawa ce.
To a ina ka jefar da wayar?
Ban san a inda na yadda wannan wayar ba, saboda na tsaya a gurare da yawa. Kin ga baiwa Allah, wannan wayar ba ita bace take damuna, layin da ke cikin wayar shi ya dame ni. Don haka ki dawo min da layin kawai ki riƙe wayar, na ban miki babu komai.
Na gode, amma bana buƙatar wayanka. Dama jira nake mai waya ya kira in kwatanta masa inda zai zo ya karɓa, ka zo karɓa abinka.
Amma na gode wa Allah tunda wayar ta faɗa hannun nagari.
Kai zaka zo in faɗa maka inda gidanmu yake ko kuma wani zaka turo?
Kin ga, ni zan zo da kaina saboda kin cancanci in ganki ma saboda in miki godiya.
Ok, ba komai. To shikenan. Duk sanda zaka zo sai ka kira ni sai in kwatanta maka inda gidanmu yake sai ka zo mu haɗu.
Na gode, sai dai gashi ko sunanki ban sani ba kuma ke baki gaya mun ba.
Sunana Suhaima.
To shikenan Suhaima, na gode sosai. An jima zan zo ba da daɗewa ba.
Kenan sai ka zo. Na gode.
Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis. Ashe ashe duniya da daɗi, wata ran sai ta yi zafi. Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis.
Barka da zuwa.
Yawwa, barka da fitowa.
Kamis ko?
Kwarai kuwa, baki manta ba. Ni ma kuma idan ban manta ba Suhaima ko?
Suhaima sunana kenan.
Ƙwarai.
Ga wayar.
To na gode. Amma baki manta ba Suhaima, da muka yi waya ɗazu cewa ne ki ciro layin kawai ki bani wayar ki riƙe na bar miki.
Ni kuma idan baka manta ba cewa ne ka zo ka karɓa saboda babu abin da zan yi da shi.
Ba a maida hannun kyauta baya. Wannan wayar tawa ce, ni ne nace na baki. Ki riƙe kar ki damu.
Dan ma kar ka ce ko na ki karɓa abinka ne ko na wulaƙanta ka, shi yasa nace ka zo ka karɓa. Ba a bari na riƙe babban waya a gida.
To shikenan. Yanzu ki je ki sai da wayar sai ki amfani da kuɗin tunda ba a barin ki ki riƙe waya.
Ba a bari na riƙe kuɗi a gida. Duk abin da nake buƙata a gida ake mun.
To saboda me?
To, ni ma ko yayi na a baya wanda suka aure da haka na tashi na ga suna yi. Ka gani kuma ban isa in karya musu doka ba.
To amma wannan wani irin gida ne naku ba a barin ku ku riƙe waya kuma ba a barin ku ku riƙe kuɗi?
To, ni ma dai haka na taso na gani.
Gaskiya tarbiyyar gidan nan taku ta burge ni. Inda ana samun irin wannan tarbiyyar a sauran gidaje ba za a dinga samun matsala ba.
Haka ne. To, ni dai zan shiga.
Tun yanzu?
Saboda ma na ce zan baka wayanka ne aka bani na fito, in ba ka ba da ba za a bani na fito ba.
To shikenan babu komai, an kwana biyu dai in babu damuwa zan sake zagayowa.
To ba matsala, zan faɗa a gida.
Sai kin faɗa ma fito. To shikenan sai an jima.
To sai an jima, na gode.
Yawwa, sai an jima.
Aha.
Allah.
Su ‘ya'ya kiwo na Rabbi ne, ilahu shi ne ya bayar. Su mata rayuwa ta su in ta tankwashe sai ka tayar. Sun isa aure sai ka aurar, in an biɗa sai ka bayar. In ka ƙi ko kai ta koka da idanu ba da wai ba.
Salamu alaikum. A'a, yawwa. To da kyau. Ana nan ana ta karatun ko? Haka ake so. Haka ake so. Ai na zaci kuna nan kuna ta danne dannen wayar taku.
Ai Abba muna nan muna ta karatu tun ɗazu.
To yayi, haka nake so. Eh, a ci gaba da karatu. Yawwa. To, bari in ja muku ƙofa sai da safe ko? Yawwa. Yaya? Me nake ji haka? Daga ina ne? Na jin wata.
Ka ne ina jin ko.
Na ji wani abu yana bubu haka ne, na zamani. To ku dai kiyaye.
Kunnen ka ne dai kawai.
To babu mamaki, ku dai kiyaye sai da safe.
Allah ya taimake mu. Kin ji yadda ƙirjina ya dinga dukan tara tara kuwa? Tabbata. Da Abba ya kama wayan nan ai yau kashi na ya bushe.
Alhaji, ciwon ya mace fa na ya mace ne. Ni fa nake zaune da yaran nan. Ni na san halin da suke ciki Alhaji. Abun fa da kake so su fa ba shi suke so ba. Kai na kula da kai kana son yaran nan su ƙara girma, su gama karatunsu. Su kuma abin da suke hange daban. Suna ganin ƙawayensu duk yawancinsu an masa aure. Kuma suna zaune da ƙawaye suna tattaunawa, suna shawarwari da ƙawaye. Kaffa mu tauye masu haƙƙinsu fa Alhaji.
Kin gama? To yanzu na gane inda matsalar take. Ashe ba kowa ba ne matsalar gidana, ke ce matsalar gidana.
Matsala?
Kwarai da gaske.
Dan na kawo yanda za mu yi mu gyara wannan matsalar da take neman shigo mana shine zan zama matsala?
Kwarai da gaske. Ina ta tukka, ina ta tukka ana warware ta, ashe ba wani ke warware ta ba sai ke. Yanzu ke saboda Allah Hajiya kin san cewa yaran nan suna tare da mugayen ƙawaye, daidai da rana ɗaya baki ta faɗa min cewa ga halin da yaran nan suke ciki ba. A'a sai yanzu sai da aka kawo wannan gaba zaki gaya min cewa wai ƙawaye ne suna tare da ƙawaye, ƙawayen suna ganin kaza kaza, su ma suna sha'awa. Haba.
To Alhaji, ta yaya zan yi in raba su da ƙawaye? Ka tuna fa yaran nan fita suke makaranta ko? Bin su zan makaranta in san me suke yi? Kuma yanzu ai zamani ma ya zo, kana zaune a gida ba sai ka je gidan ƙawa ba, za ku yi magana da ita a waya ta WhatsApp ɗin nan ko? Da ƙawaye nawa suke waya ta WhatsApp? Ina zan sani?
To ko ma dai menene? Ko ta ma ta ina suke haɗuwa? Ni dai wannan shine matsayina, ban yadda cewar yaran nan
Ban yadda su yi aure ba sai sun kammala makarantarsu, kuma kowace hankali ya ritsa ta, sun mallaki hankulansu. Don ba zan ɗauki ya in kai ta gaban wani ba tana ɗanyen kanta. Ba zan yi wannan ba, kin ji na gaya miki. Idan ma wannan zancen ne ya hana ki bacci, gara ki koma ki je ki sake ki shiga ɗaki ki je ki kwanta. There's no going back.
Wato Suhaima, tun sanda na haɗu da ke na jikin bala'in kwanta min a rai. Kuma na fahimci kin samu tarbiyya irin wanda kowane namiji zai so ya auri mace irin ki. Gaskiya wayata ta taimaka min da ta faɗi kuma ke kika tsince ta. Domin da ba ta faɗi kin tsinta ba, da watakila har abada Allah ba zai haɗa ni da ke ba.
Ka san babu yadda Allah baya ikonsa. Komai kuma da ka gani a duniya sanadi ne. Maybe rabon za mu haɗu ne wa'annan abubuwan suka dinga faruwa.
Gaskiya ne. Haka ne Suhaima, yanzu abin da nake so, ina so ki gabatar da ni wurin iyayenki saboda aurenki nake so na yi, kuma a yanzu haka ma ni a shirye nake.
Babu wani damuwa, sun san da zuwanka, kuma insha Allah zan sanar musu da abin da suka faɗa min sai na faɗa musu.
Gaskiya na ji daɗi, na kuma gode. Kuma Allah ya sa wannan abin da muke tunanin shiryawa ya zama alkhairi a tsakanina da ke.
Amin amin.
Na gode.
Zan wuce.
Za ki haka koma? To shikenan, ki gaida su.
Ba matsala, sai an jima.
Ki gaida su.
A'a. Manaja?
Ranka daɗe.
Kai ne a gidan na haka?
Wallahi ranka daɗe. Ya gida, ya yara?
In ji dai lafiya.
A lafiya ƙalau. To akwai ɗan wani abu da nake son in tattauna ne da yake bai shafi ofis ba, shi sa na taso na ce musamman bari in zo gida in same ka.
To ina jin ka.
Dama akwai wani ƙanina ne haka da ya ga ‘yarka, sai Allah ya sa ya ji yana son ta, sai ke min bayani da Allah in je in nema masa izini a wurinka. In Allah ya sa ba a yi mata miji ba, sai a bashi izini domin ya zo neman aurenta. Eh to alhamdulillah, dan yaron har ya kammala karatunsa, yanzu haka ya samu aiki a nan kamfanin siminti na Sokoto. To dama abin da ya kashe yanzu yake, in Allah ya taimaka aka yi auren, sai ya ɗauki ta su tafi can su zauna.
Anya, ina ga sai dai ko 'ya'yan makwabta ya gani, domin ni a gidan gaskiya ba ni da wata ya wacce za a ce ta isa aure da har za a zo a yi magana aurenta.
Anya kuwa, ai ina da tabbacin yayi wa 'ya'yanka farin sani ko yadda ya kamata. Don kuwa ba don kuma ba na sha aiko shi gidanka.
Eh,
Don in ban manta ba ma kamar ya faɗa min sunanta Aina, ita ce babbar ko?
Hakika tun da ya ce Aina'u ‘yata ce. Eh, to bayan ita ma akwai ƙanwata. Sai dai duka yaran kamar yadda na faɗa maka ne. Babu wata yarinya da ta isa aure wanda in ma zan aurar da su, ina ga sai nan da kamar shekara 6 haka ko 7, kafin lokacin sun girma sun zama mutane. Amma a gaskiya ba ni da gurin aurar da wata daga cikinsu yanzu. Eh.
Gaskiya to shi dai gaskiya yanzu yake buƙatar zai aure. Daman ni a tunanina ‘ya'yanka sun kai munzalin da za a yi musu aure ne, ni ma da ya samu da wannan hannun zan je in same ka mu tattauna.
A ai Allah ya dubo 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 guda nawa suke. Sai dai nan da shekaru kaman 6 ko 7 ɗin, in Allah ya sanya rabansa ce, in zai iya jira in har ita ɗin yake so, to shikenan wannan bayan 'yan shekarun nan sai a yi magana, ko ba haka ba?
A gaskiya sai dai mu yi haƙuri da yake yanzu gaskiya auren yake buƙatar zai yi.
A to kai ga yaro ka ce ya riga ya fara aiki.
Kaga tun da haka sai dai mu yi haƙuri mu jira ko daga cikin yaran nan masu tasowa nan gaba akwai wanda Allah yana da buƙata sai amma shi dai aure yake buƙatar yi gaskiya.
To ba Ba komai, ba komai manaja, ba komai manaja.
To na gode ranka.
Na gode, masha Allah, na gode. Madalla. Aha. Kai.
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam.
Shigo mana.
Wa alaikum salam. A a a a a a a a. Suhaima ko?
Ita ce.
Sannunku da zuwa.
Yawa sannan anti.
Suhaima, Lafiya ƙalau Suhaima. Ke ce? A'a. Kaga shi kenan ka wanke laifinka. Tunda ka riga ka kawo ta ai babu sauran jayayya.
A'a, ai anti ko da ɗin ma da kika ga ban kawo ta ba laifinta ne. Kullum in nace mata ta zo ta ce za ta je nan, za ta je can, za ta je makaranta da sauransu. To yau dai na turke ta nace yau dole sai mun zo ta ga anti.
Wallahi ba laifina ba ne, laifin shi ne.
Ni na san laifinka ne, yanzu dai ai magana ya ƙare. Ba komai, kin san na san ya faɗa miki. Duk duniya bayi da kamata. Ni kaɗai ne za mu kashe mu binne ‘yar uwarsa ce ni, ba shi da wacce ta kai ni bare ta fi ni. Don haka kar ki damu. Ina fatan yanzu kin ga gida. Ko da shi ko ba shi, ba sai lalle kin jira da shi ba, za ki iya zuwa ke ma gidanku ne. Ko? Suhaima, Suhaima ya mai hankali. Ai shi kenan. Gashi nan kun zo kun same ni ina kallo. Girkin ma ban tsaya na gama ba, yanzu na ɗaura.
Kuma wallahi tallahi yunwa nake.
A a a a, ai ko yanzu ya kamata in je in kawo muku abinci.
A'a.
Allah ko? Kaga ya mai hankali.
Kun haɗe kai.
A'a to ya zan. Zo mu je kicin nuna miki komai.
Da Allah ayi da sauri fa dan wallahi yunwa nake ji.
To shi kenan.
Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis.
Suhaima, gaskiya na ji daɗi kuma kin taimake ni.
Na gode sosai anti. Amma kuma ai Kamis shi ya min halarci ba ni na mai ba. Saboda a wannan zamanin a ce saurayi ya zo gurinka da maganar aure kuma tsakani da Allah kin san ba kowa ba ne zai yi haka.
Shi kenan. Amma yanda Kamis ya yi tsaurin suna akan wannan aiki da suke gudanarwa, na san ba kowace mace bace za ta amince ta yadda da shi a lamarin aure.
Ni ban san komai game da aikinsa ba.
Da a ce na san cewa baki san komai ba, da ban saki linzamin bakina na riƙa miki bayani ba.
Ba komai anti. Ni da ku mun riga mun zama ɗaya. In dai har kin ɗauke ni kamar yadda kika ɗauki Kamis ko kuma kin ɗauke ni a matsayin ƙanwarki, ya kamata ki faɗa min me yake faruwa.
Eh to, Kamis dai ɗan uwana ne, ba ni da tamkarsa. Kin ga ba zan so ya ci gaba da yin haka ba. Kin ga ke za ki iya ki hana shi, ki taimake ni, ki taimaki rayuwarsa.
Ya kamata ki faɗa min me yake faruwa, saboda yanzu ne lokacin da ya kamata in san me yake faruwa kafin lokaci ya ƙure.
Ni na tabbata ko yanzu baki ji maganan nan daga bakina ba, ni na san za ki ji maganan nan daga bakin wasu. Sabida ba ɓoyayyen al'amari ba ne.
Kin yi abin da ya dace duk wata 'yar uwa ta gari ta yi wa ɗan uwanta. Domin da wata 'yar uwa ce ba za ta faɗi aibinsa ba, sai dai ta yi ƙoƙarin ɓoye sirrinsa, amma ba ta buɗe masa sirrinsa.
Ni dai fata na shine Kamis ya daina wannan mugun ɗabi'a da ya ɗauka. Don haka don Allah, don Annabi Suhairat, ki taimake ni, ki taimaki rayuwata, shi ma ki taimaka masa. Don wannan muguwar ɗabi'a ce.
Zan yi ƙoƙari in ga na yi hakan, insha Allah. Ni zan tafi gida yanzu.
To Suhairat, na gode. Me yasa amma ba za ki tsaya ki ci abincin ba?
A'a, zan je gida, akwai abin da zan yi a gida ne. Ina je can na ci.
Ya sa dai ba wani.
A'a. Lafiya kuwa kadda har kun gama girkin ne. Amma na yi mamaki a ce kun gama girki har kun fito.
Ai ƙin zama ta ita ce za ta tafi gida.
Gida kuma Suhaima ke da muka yi in mun zo gidan nan za mu wuni ma anti sannan mai da ke gida?
Na tuna ne Umma ta ce zan raka ta wani wuri, tunda na riga na ga gidan zan tafi.
To anti sai ki yi haƙuri bari mai da ita gida.
Ba komai, ki gaida gida Suhaima.
Kin ga dai ba laifi na ba ne.
Ba komai, an yafe mata.
To.
Ai yar gata ce. A gurin uwarta.
Sai na dawo.
Suhaima Khamis. Ashe ashe duniya da daɗi, wataran sai ta.
Ina jin ka. A, na baro cikin gida ne na dawo waje, ba wanda yake jin mu yi magana.
Yadda za a yi kenan, ki fito kawai mu haɗu.
Kai ma dai ka san Abba baya barin mu mu fita ko? Kawai dai ni abin da nake so da kai, duk abin da za mu tattauna mu yi shi a waya.
Kar ki damu, na san hanyar da zan bi na fito da ke daga gida.
A'a, na gaya maka fa da matsala, Abba fa ba zai bar mu ba fa. Baya barin mu mu je ko nan da can.
Hello? To shikenan malam. Eh, insha Allahu in na gama dubawa inda ban gane ba sai na kira ka.
Hello Sakina, ban fahimce ki ba, me yake nufi?
To shikenan malam, nagode.
Da kuke waya?
Abba, wani malamin mu ne. Malamin chemistry ɗinmu ya ba mu assignment. Shi ne ce duk wanda bai gane ba ya sake kiransa sai ya mai bayani.
Oh, shi ne wani ɗan gajere nan baki mai hawa mashin ɗin roba roba ɗin nan?
Shi ne Abba, ashe ka gane shi.
Na gane shi, ai mutumin kirki ne. Yana da ƙoƙari. Inda sauran malamai ma na makarantu haka suke, ai babu yaran da zai faɗi jarabawa.
Wallahi shi ne ku Abba.
Eh, to da kyau. Ni zan fita sai na dawo.
To Abba sai ka dawo.
Ha.
Su ‘ya'ya kiwo na Rabbi ne, ilahu shi ne ya bayar. Su mata rayuwa ta su in ta tankwashe sai ka tayar. Sun isa aure sai ka aurar, in an biɗa sai ka bayar. In ka ƙi ko kai ta koka da idanu ba da wai ba. Kowa ya kyautata hali to ba zai yi kaico ba. Kogun
Ya na ji muna magana kuma kin koma wata magana daban.
Kai, Abba ne fa ya fito ya kama ni ina waya da kai. Me yasa kake haka ne?
Ya dai fita dai ko?
To shikenan, ya riga ya tafi, mu ci gaba da maganar mu. Yanzu a ina muka tsaya?
Zan turo miki wadda za ta zo ta fito da ke daga gida, amma idan ta taho zan kira ki a waya.
To kaga, abin da nake so da kai shikenan ba matsala. Ka turo ta ɗin kawai sai mu fita.
I love you.
I love you too.